Da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙa mai taken Tsula ya sallama a jam'iyyar APC kuma ya sallama a gaban kotu. Masu sauraronmu, sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya, kuma ku ji waƙar daga bakin wannan mawaƙi. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara ya ƙara sakin wata sabuwar waƙa, wacce kuwa wannan waƙa ta yi matuƙar ɗauka hankalin al'umma da dama. Inda wannan mawaƙi yake cewa Tsula ya sallama a jam'iyyar APC kuma ya sallama a gaban kotu. Sannan kuma a cikin baitukan wannan mawaƙi an ji yana cewa Tsula ya je gidan ubansa wato Tinubu neman aiki. A yanzu yanzu dai rikici yana shirin ɓarkewa tsakanin wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP. Inda magoya bayan jam'iyyar NNPP suke cewa ya za a iya ce Kwankwaso ya je wajen Tinubu neman aiki, wannan ai shirme ne. Abin da magoya bayan jam'iyyar NNPP suke ta faɗa kenan. Sai dai kuma jin kaɗan da bayyanar wannan waƙa, yanzu yanzu dai Kwankwaso ya shiga wani hali. Don kuwa Kwankwaso ya ƙara cewa tabbas mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai masa adalci ba. Kwankwaso ya ƙara cewa tabbas don zuwa wajen Tinubu ya je wajen Tinubu, inda yake cewa Tinubu ya kamata ya ɗauke shi a matsayin ministan sada zumunta, ma'ana dai ministan tsakar gida, ko kuma ya ɗauke shi a mataimakin shi. Kwankwaso ya fito ya faɗi wannan kalma bayan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gama yin wannan sabuwar waƙa. Sannan kuma Tinubu ya ƙara cewa tabbas ba shi da mawaƙin da ya fi ji da shi face Dauda Kahutu Rarara, inda a halin yanzu shahararren shugaban ƙasar nan wato Bola Ahmed Tinubu ya yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kyautar gida da dalleliyar mota haɗe da kuɗi na ɓatarwa bayan ya gama masa wannan sabuwar waƙa mai taken Tsula ya sallama a jam'iyyar APC, haka kuma ya sallama a jam'iyyar NNPP. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin jigon rahotannin namu na yau kenan, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani TV 24 New, tashar al'umma.